الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ومن ذلك حديث أنس رضي الله عنه.
Yana daga wancanan ka hadisin Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن جبريل عليه السلام قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa mala'ika Jibrilu ya faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ورآه حزينا.
A lokacin ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wani yanayi.
أتحب أن أريك آية؟
Kana so in nuna maka wata aya ne?
قال: نعم.
Sai shugaba ya ce ƙwarai.
فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شجرة من وراء الوادي.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya duba zuwa wata bishiya daga bayan wadi.
فقال: ادع تلك الشجرة.
Sai ya ce ka kirawo waccan bishiya.
فجاءت تمشي حتى قامت بين يديه.
Sai da ta zo tana ta tafiya, tana ta tafiya, har ta zo ta tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال: مرها فلترجع.
Sai mala'ika Jibril ya ce to ya Rasulallahi, kai mata umarni ta koma a inda take.
فعادت إلى مكانها.
Sai ya mata umarnin, sai ta koma zuwa inda yake, inda take.
وعن علي نحو هذا.
An karɓo daga Sayyidina Ali misalin irin wannan hadisi.
ولم يذكر فيها جبريل.
A ciki ba a ambaci mala'ika Jibrilu a ciki ba.
قال:
Abinda shugaba ya ce:
اللهم أرني آية لا أبالي من كذبني بعدها.
Ya Ubangiji, ka nuna min wata aya wacce ba zan kula da wanda duk isa fantar da ni ba bayan wannan.
فدعا شجرة.
Sai shugaba ya kira wata bishiya, ya kira bishiya.
وذكر مثله.
Ya ambaci misalin wannan.
وحزنه صلى الله عليه وسلم لتكذيب قومه.
Da shi damuwan nan ta shugaba sallallahu alaihi wasallama ta tabbata ne ga rashin yaddan mutanensa zuwa lamarin Ubangiji.
وطلبه الآية لهم لا له.
Da kuma neman ayar ba wai dan shi ba ne, yana neman ayar ne gare su.
وذكر ابن إسحاق.
Ibn Ishaqa sahibul Magazi ya ambata.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أرى ركانة مثل هذه الآية.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa Rukanatu misalin wannan aya.
في شجرة دعاها.
A cikin wata bishiya wacce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kiraye ta.
فأتت حتى وقفت بين يديه.
Ta taho ta dinga tafiya sai da ta zo gaban manzan Allah, sai da ta sannan ta tsaya.
ثم قال: ارجعي، فرجعت.
Sannan shugaba ya ce da ita, ke wannan bishiya ki koma inda kike. Sai ta koma.
وعن الحسن.
An karbo daga Alhassan.
أنه صلى الله عليه وسلم شكا إلى ربه من قومه.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi munajati da Ubangijinsa akan sha'anin mutanensa.
وأنهم يخوفونه.
Cewa suna tsoratar da shi.
وسأله آية يعلم بها ألا مخافة عليه.
Sai ce ya nuna masa wata aya wacce za ta nuna cewa babu tsoro a tattare da shi.
فأوحي إليه.
Sai aka yi wahayi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أن ائت وادي كذا فيه شجرة فادع غصنا منها ياتك.
Ka dinga ka je wani wadi, a ciki akwai wata bishiya. In ka je bishiyar ba ita za ka yi kira ba ma, don reshen da ka ga dama a jikin bishiyar ka nuna shi ka ce ya zo, kana kiransa zai ballo daga jikin bishiyar izo gabanka.
ففعل.
Manzo Allah ya aikata haka.
فجاء يخط الأرض خطا.
Sai wannan reshe na bishiyar ya taho ina ta rubutu a ƙasa har izo gaban manzon Allah.
حتى انتصب بين
Har ya tsaya gaba gare shi.
فحبسه ما شاء الله.
Sai shugaba ya ce kar ka tafi, tsaya a nan sai nema izini ka tafi.
ثم قال له ارجع كما جئت.
Sannan sai ya ce da shi koma kamar yadda ka zo.
فرجع.
Sai wannan reshen bishiya ya koma.
فقال يا رب علمت ألا مخافة علي.
Ya ce ya Ubangiji, na tabbatar babu tsoro a gare ni.
ونحو منه عن عمر.
Misalin irin wannan hadisi daga Sayyidina Umaru.
وقال فيه:
Ya faɗa a cikinsa:
أرني آية لا أبالي من كذبني بعدها.
Ya Ubangiji, ka nuna min aya wacce in na ga wannan ayar duk wanda isa fantar da ni ma ba zan damu da shi ba.
وذكر نحوه.
Sai ya ambaci misalin wannan aya.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su,
أنه صلى الله عليه وسلم قال لأعرابي:
cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga wani balaraban ƙauye:
أرأيت إن دعوت هذا الإذك من هذه النخلة؟
Yanzu kana ganin idan na kira dinjin dabinan can, waccan tankar dabino,
أتشهد أني رسول الله؟
ka yadda ni manzan Allah ne?
قال نعم.
Ya ce ƙwarai ƙwarai.
فدعاه.
Sai ya kira shi.
فجعل ينقذ حتى أتاه.
Sai ga wannan tankar dabino tana ta tsalle har izo gaban annabi.
فقال ارجع.
Sai manzan Allah ya ce da shi to koma inda kake.
فعاد إلى مكانه.
Sai ya koma inda yake.
وخرجه الترمذي.
A Turmuziyu ne ya fitar da wannan hadisi.
وقال هذا حديث صحيح.
Ya ce wannan hadisi ne ingatacce. Wannan fasali kenan.
فصل في حنين الجزء.
To shi aka ga shi ma bishiyar ne, to amma saboda ƙarfinsa da ƙarfin wannan mu'ujizar sai an ware mata fasali. Kututturen dabino, kututturen dabino wanda aka yi murfin masallacin shugaba, dama dabinan aka dinga sarowa, aka dinga sarowa, ana mai da shi kututture kututture, ana tsatsaga shi, ana yin tamba da shi wanda za a rarrafa kuma ganyen bishiya, ganyen dabino a kai. To wanda yi saura sai aka ɗauko shi aka sa shi a nahiyar gabas a masallacin shugaba. Ranar Juma'a da ya zo zai huɗu ba, sai ya hau kan kututturen dabinon ya taka, ya yi huɗubarsa a kai. Kullum huɗuba haka yake yi, kullum haka yake yi. Shi ne aka zo aka yi masa mumbari, aka yi masa mumbari daga wata bishiya a can Algabatul Uliya. A can aka je aka sassaƙo ganyen, wato shi itacen wannan bishiyar, aka yi wa manzan Allah wannan mumbari mai alfarma mai daraja. To da aka yi masa mumbarin, to shine ranar Juma'a bai hau kan wannan kututturen dabino ba. To shine aka yi abin da tun da ake a duniya ba a taɓa ganin keta al'ada a duniya kamar wannan ba. Har a naɗa ƙasa ba za a kuma ganin keta al'ada kamar wannan ba. To shine alƙali da ya ga girman abun, jazaba ta kama shi, sai ya ce to wannan fasali za a yi maka mai zaman kansa a gaya wa duniya, idan ma sha'anin shugaba da wasa kake yi, to ka fita daga wasan nan, ka koma gaskiya, ka sani shine matattara komai, shine sirrin komai, a nan Allah itare komai. Ba a samun komai daga gun wani ko ta wata hanya ko ta wata nahiya ya fito daga fada Allah isadu da wani bil'adama sai ta hannun Annabi Muhammad.
ويعبد هذه الأخبار حديث أنين الجزء.
Yana ƙarfafa waɗannan labarai Yana ƙarfafar duk abin da muka faɗa a baya na maganar bishiya an yi magana da ita. To abin da ike ƙarfafa ma gwiwa, maganar kukan da shauƙi da fana'i na kututturen dabino. Haninul jiz'i, kututturen dabino malam, ba maganar ai magana da shi yi magana ba, a'a yanzu aɗifa ce, shauƙinsa ne ga Annabi Muhammad shi ne ƙarshen muntahan magana a nan gurin. Shauƙin zuciya, ina da zuciya irin wannan? Babu. To amma wannan zatin na hamdu, shi ko ba wannan ƙahon zuciyar wanda ike jujjuyawa aɗifa take shiga ciki, to shi saboda ƙarfin hamdu da Allah ya bashi, abin da ba shi da zuciya ma shauƙinsa yake yi. Kaga kututturen dabino kenan. Nan ba gaba za a yi magana su jabba'i ba, suna cewa to waya za a yi kututture yi magana. A al'ada an san cewa in za a yi magana sai an yanka baki, sai a haƙora, sai da harshe, harshen kuma a yi hanka da ganda wanda zai dinga zuwa ina taɓa su, ana fito da harafai da mafitar harafan nan guda kaza guda kaza. To yanzu me ya faru? Kututturen dabino i dinga magana da manzan Allah, ya dinga kuka, shauƙi. Duk sahabin Annabi sai da i kuka da suka ji kukan kututturen dabino. Suka ce to wai da gaske ne ma mun gane ka kuwa, mun san ka, matsayinka wani iri ne, martabarka wace iri ce, ya kake ne a gun Allah? Ga kututturen dabino yana kukan da masallacin ma motsi yake yi. Dalili ɗaya kuma saboda ya ji cewa ba ƙafarka ba ta kansa, yanzu ga ka kana huɗu ba wani gurin kuma daban. Kuma izo idafa shi ya ce in ba haƙuri na bashi ba sai a busa ƙaho yana kukan nan. Allahu akbar. Isa halakar da za ta kama waɗansu ba ta wasa ba ce. Allah kiyaye mu.
وهو في نفسه مشهور.
A kankin kansa wannan hadisi mashahuri ne,
منتشر.
ya yaɗu duk duniyar musulunci an san shi.
والخبر به متواتر.
Hadisin kututturen dabino ma mutawatiri ne, ba magana ka ce wai sahihi ko kaza, mutawatiri ne.
قد خرجه أهل الصحيح.
Da Bukhari da Muslim sun ruwaito shi.
ورواه من الصحابة بضعة عشر.
Fiye da mutum 10 a cikin sahabban Annabi sun ruwaito hadisin kututturen dabino.
منهم أبي بن كعب.
Daga ciki akwai Ubayyu dan Ka'ab,
وجابر بن عبد الله.
Sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Sayyidina Anas dan Maliku, Sayyidina Abdullahi dan Umar, Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Da Sahalu dan Sa'adu,
وأنس بن مالك. وعبد الله بن عمر. وعبد الله بن عباس. وسهل بن سعد. وأبو سعيد الخدري.
Da Abu Sa'idin Al-Khudri, Sayyidina Buraidatu, Da Sayyida Ummu Salama mai ɗakin shugaba,
وبريدة. وأم سلمة. والمطلب بن أبي وداعة.
Da Muddalib dan Abi Wada'ata.
كلهم يحدث بمعنى هذا الحديث.
Dukkaninsu suna faɗar ma'anar wannan hadisi.
قال الترمذي.
A Tirmizi ya hakaito.
وحديث أنس صحيح.
Hadisin Sayyidina Anas ingantacce ne kuma tabbatacce.
قال جابر بن عبد الله.
Sayyidina Jabiru dan Abdullahi ya faɗa.
كان المسجد مسقوفا على جذوع نخل.
Shi masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance an masa rufi ne a bisa kututturen dabino.
فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب يقوم إلى جذع منها.
Idan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi huɗuba sai ya tsaya a bisa wani kututture a jikin kututturen dabinon da aka daddatsa ɗin nan.
فلما صنع له المنبر.
Yayin da aka ƙera wa manzan Allah mumbari.
سمعنا لذاك الجذع صوتا كصوت الإشار.
Sai sahabban manzan Allah suka ce, sai muka ji wannan kututturen dabinan yana wata irin murya kamar irin muryar amalar raƙumi, haka idin gayi.
وفي رواية أنس.
A cikin ruwayar nan ta Sayyidina Anasu.
حتى ارتج المسجد بخوانه.
Masallacin sai da idin girgiza saboda kukan da ike yi shi wannan kututturen dabina.
وفي رواية سهل.
Ya zo a cikin ruwayar Sayyidina Sahalu.
وكثر بكاء الناس لما رأوا به.
A nan ne kukan waɗanda suke masallacin ya yawaita. Duk wanda ike masallacin sai da kuka ya kama shi, ba don komai ba saboda ganin wannan aya. Kututturen dabino, shugaban talikai ya dafa shi. A wata ruwaya kuwa ma cewa aka yi da iji yana haniniyan nan ina kan mambari shi shugaba sai ce da kututture, taso ka hau kan mambarin nan. Sai ya hau, ya zo ya tsaya ya ci gaba da hudubarsa. Ya ce, to ka daina kuka, ka daina kuka, ka daina kuka. Me kake so a yi yanzu? In dawo da kai ka zama bishiya ta dabino kai zamanka ka ci gaba da rayuwa, ko ku a bari in tafi da kai aljanna, in je da kai aljanna auliya'ur rahmanu su dinga cin 'ya'yanka? Sai ce aljanna za ka tafi da ni. Sai ce to shi kenan. Sai sa aka yi haƙa, sai aka saka shi a ciki aka rufe shi.
وفي رواية المطلب وأبي.
Ai shi sa kaga shine sarkin tukwici kenan. Ba taɓa samun wanda aka nuna masa kyauta i soyayya i tukwici ba kamar annabi. Shehu yana cewa faƙar kana yushki lil jamali, ba kai ka share wa haraƙumi hawaye ba ne? Wa innahu la ashka gazalan. Yanzu barewa ba kai ka share mata hawaye ba, za mu karanta a gaba. Wazan nuni kad ashkahu min ba'd yusufin. Yunus dan Matta wa ibelinsa a gun Allah sai kai min ba'd yusufin. Yusuf da ifada rijiyar nan da sirrin waye fito waje. Shehu ya ce wa hasilu hazal qawl innaka rahmatun min Allah. Duk wanda Allah yake so ya ji liɗifi a rayuwar nan da kai yake bashi. Abin ya wuce tunani fa.
وفي رواية المطلب وأبي.
Ya zo a cikin ruwayan nan ta Muɗalibu da Ubayyu ɗan Ka'abu.
حتى تصدع وانشق.
Yayin da iji shugaba ya zo ya hau mumbari ya fara huɗuba, da ike ce da kuka, ƙarfin kukansa sai da iraba shi gida biyu.
حتى جاء النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليه فسكت.
Har sai da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ɗora hannunsa a kansa, ya ce kai haƙuri, sai in shiru, sai daina kukan.
زاد غيره.
Waninsa ya ƙara.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إن هذا بكى لما فقد من الذكر.
wannan kututturen dabinan da kuka ga yana kuka, yana kuka ne saboda ya rasa zikiru a kansa. Zikiru sunansa ne aiko sai da na zikirun layi da Allah ya ce waje altuka zikiran min zikiri. Kai kanka yanzu an bato na sunanka, sunanka zikirun layi.
Sai kuma igaya wa sahabbai ya ce wannan kuka yake saboda ya rasa zikiru a kansa, zikirun layi. Wai ma'ana ya ji ban hau kansa ba ne yau yake kuka.
وزاد غيره.
Waninsa sai ya ƙara.
والذي نفسي بيده لو لم ألتزمه لم يزل هكذا إلى يوم القيامة.
Shugaba ya ce na rantse muku da wanda ya halicce ni shine Allah, idan ban masa magana ba ba zai daina kuka ba har tashin kiyama.
تحزنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dan tsananin bege, dan tsananin shauki zuwa ga shugaba. Abinda za mutane za su yi kenan yanzu. Tsayi wadda za a yi yanzu a ci gaba da tafiya, kar wani abu ya zo isa maka waigi. Ci gaba da tafiya, ci gaba da tafiya, tafiya tana da nisa, lamarin ina da ƙarfi da gaske, tsadarsa tana sawa Ubangiji yana sa a cikin mashi'arsa yakan yi wani abun don jarrabawa, don ya girgije waɗansu ba da su yake so a yi tafiyar ba. Shine abin tsoron, shine abin tsoron. Kowa ya zama kurma, ya zama bebe, ya zama makahu, kar ka ji kar ka gani. Shau yana cewa ni jafa'in mai jafa'i ƙauna annabi yake ƙara mu. A ya azali dani fa kalbi bihi lajja. Dan lokaci ne dan kankani, yan mintuna ne, yan mintunan da za a yi a duniyan nan, kar ka yadda kafarka ta zabi, kai ta sa goshinka kana gaya wa Allah ka ƙyale ni a ƙofar shugaba, ka ƙyale ni a ƙofar shugaba, ka banni a tare da shi, kar ka raba mu, kar ka kawo jarrabawa da za ka girgiza mu.
نعم. فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فدفن تحت المنبر.
Sai aka binne shi, sai shugaba ya umarni, sai ya ce abin da nake so a yi rami a saka shi a ƙarƙashin mambarin da nake huɗu ba, kamar dai ina hawa kan nasu kenan.
كذا في حديث المطلب.
A cikin wannan kaman haka ne a cikin hadisin nan na Muɗalibu
وسهل بن سعد
da Sahalu ɗan Sa'adin da Sayyidina Ishaqa da kuma da Sayyidina Anas.
وإسحاق عن أنس. وفي بعض الروايات عن سعد
A cikin shashin ruwayoyi daga Sahalu ɗan Sa'adin Asa'idi,
فدفنت تحت منبري.
sai aka binne kututturen dabinan nan a ƙarƙashin mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أو جعلت في السقف.
Sai ko kuma aka ce a'a, a rufi aka ɗora shi, tunda yanzu ya bayyana da haka ya zama abin girmamawa, ya zama abin girmamawa.
وفي حديث أبي.
Ya zo a cikin hadisin nan na Ubayyu ɗan Ka'abu.
فكان إذا صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلى إليه.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama idan zai yi sallah a kusa da kututturen dabinan yake sallah.
فلما هدم المسجد أخذه أبي.
Yayin da aka zo za a yi tausi'a, za a fara ƙara buɗe masallaci, sai da na Ubayyu ɗan Ka'abu sai ya ɗauke wannan kututturen dabina.
فكان عنده إلى أن أكلته الأرض.
Yana gurinsa har kuma ya ƙare, ya ƙare, ya ƙare gabaki ɗaya.
وعاد رفاتا.
Ya rididdige.
وذكر الإسفرائيني
Al-Isfira'ini ya ambata
أن النبي صلى الله عليه وسلم دعاه إلى نفسه.
To shine kisan da nake faɗa. Shugaba yana huɗubar da aka ji masallacin ya kaure da wannan gunji na wannan kututturen dabino. Kamilin zati sai ya ce da shi, daina kuka, taso ka zo nan.
فجاء يخرق الأرض.
Malam sai aka ga ina keta ƙasa ina tafiya.
فالتزمه.
Shugaba sai ya rungume shi.
ثم أمره فعاد إلى مكانه.
Da ya ba shi haƙuri ya ce ka daina kuka, ka daina kuka, kar ka kuma koma ka tsaya tukunna a yi sallah.
وفي حديث بريدة.
Ya zo a cikin hadisin Buraidatu.
قال يعني النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إن شئت أردك إلى الحائط الذي كنت فيه.
idan kana so zan mai da kai wato kangon da ka kasance a cikinsa.
تنبت لك عروقك.
Duk gabanka za su dawo, duk jijiyoyinka za su dawo, zan sa Ubangiji ya sake dawo ma da halittarka gaba ɗaya.
ويكمل خلقك، ويجدد لك كوس وثمرة.
A sake maka huda, a sake ma 'ya'ya.
وإن شئت أغرسك في الجنة فيأكل أولياء الله من ثمرك.
An kuma kana so, idan an tashi kiyama sai na sa an ɗauko ka an kawo ka gabana. Idan za a shiga aljanna zan ce a ɗauke ka a sa ka a ciki. Waliyan Allah su dinga cin 'ya'yan itaciyarka.
ثم أصغى له النبي صلى الله عليه وسلم يستمع ما يقول.
Sannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya saurare shi don ya ji me zai faɗa.
فقال: بل تغرسني في الجنة فيأكل مني أولياء الله.
Sai ya ce, to abin da nake so ya Rasulallahi, ka tafi da ni gidan aljanna ka dasa ni a can don auliya su dinga cin 'ya'yana.
وأكون في مكان لا أبلى فيه.
In kasance a gidan da ba zan taɓa lalacewa ba, ba zan taɓa rididdigewa ba.
فسمعه من يليه.
Duk wanda yake gun ya ji abin da kututturen yake gaya wa shugaba.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد فعلت.
Sai shugaba ya ce, haka kake so? Ya ce, na yi ma. Kaji ba.
ثم قال: اختار دار البقاء على دار الفناء.
Nan sai ya ce, ya ce ya zaɓi gidan dawwama, ya zaɓi gidan gaskiya akan gidan ƙarya, ya zaɓi gidan dawwama akan gidan ƙarewa. Ya ce na yi ma haka.
فكان الحسن إذا حدث بهذا بكى.
Sayyidina Alhassan albasari duk ranar da aka karanta hadisin kututturen dabino sai ya yi kuka.
وقال: يا عباد الله،
Sai ya ce, ya ku bayin Allah,
الخشبة تهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شوقا إليه بمكانه.
kututturen dabino yana tsananin bege zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba don darajar shugaban, don matsayinsa wanda ɗan adam ba zai idraki ba, don ƙasaitarsa wacce ɗan adam sai dai ya ganta ya ce na sallama maka.
فأنتم أحق أن تشتاقوا إلى لقائه.
To wallahi ku mutane ku ya fi cancanta ku yi tsananin bege zuwa saduwa da annabi. Ku yi tsananin bege, me kuke yi ne hakan nan? In ji Alhassanul Basari yake wa mutane magana. Shehu ya waƙe magana ya ce, a ya nasu hallul hazala, bayan Allah ku fara da wasa, wa ƙafu Muhammadan, ku fi annabi Muhammad, so shi, ku bi shi, nan komai yake.
رواه عن جابر حفص بن عبيد الله.
Hafsu ɗan Ubaidullahi ya ruwaito wannan hadisi.
ويقال عبد الله بن حفص.
Abdullahi ɗan Hafsu ya faɗa.
وأيمن.
Da Aimanu.
وأبو نضرة.
Da Abu Nadrata.
وابن المسيب.
Da Ibn al-Musayyibi.
وسعيد بن أبي كرب. وكريب. وأبو صالح. ورواه عن أنس بن مالك الحسن. وثابت. وإسحاق بن أبي طلحة. ورواه عن ابن عمر نافع. وأبو حية. ورواه أبو نضرة. وأبو الوداك عن أبي سعيد. وعمار بن أبي عمار عن ابن عباس. وأبو حازم. وعباس بن سهل عن سهل بن سعد. وكثير بن زيد عن المطلب. وعبد الله بن بريدة عن أبيه. والطفيل بن أبي عن أبيه.
Duk wannan hadisi, duk wa'annan mutanen da aka faɗa sun rawaito wannan hadisin da ya faru.
Wannan hadisin na kututturen dabino duk sun ruwaito shi.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Alƙali Baban Falalu, Allah ya datar da shi, ya faɗa.
فهذا حديث كما ترى وخرجه أهل الصحة.
Kaga wannan hadisi ne kamar yadda kake ganin sa, ma'abota ingancin hadisi sun fitar da shi.
ورواه من الصحابة من ذكرنا.
Sannan kuma waɗanda muka ambata daga sahabbai duk sun ruwaito shi.
وغيرهم من التابعين ضعفهم.
Sannan ninkinsu daga tabi'ai su ma sun ruwaito wannan hadisi.
إلى من لم نذكره.
Har izuwa kuma abin da ma ba mu ambata ba.
وبدون هذا العدد يقع العلم لمن اعتنى بهذا الباب.
Wanda ku ya iya ilimin hadisi, idan ya kalli wannan adadin da muka rawaito, ya san ilimin yanke ya tabbata a wannan aya, a cikin wannan hadisi.
والله المثبت على الصواب.
To amma dai ba maganar cewa ya inganta ko bai inganta ba. Allah kaɗai ne ike wanzar da mutum akan daidai. Ba wata magana sai wanda Allah ya ga dama. Wannan halara mai tsada, wannan halara maɗaukakiya, mutane suna ɗaukan available take haka a buɗe, wanda ya ga dama ya shiga, wanda ya ga dama ya fita. Ba ka ba ne, sai an nufe ka da shi. In ba a nufe ka da shi ba, ba inda za ka yi.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومثل هذا في سائر الجمادات.
Misalin irin wannan a cikin sauran sandara. To yanzu kuma an ba magana bishiya ba, yanzu kuma sauran sandararrun abubuwa wanda shi Ibrahim ya ce jamadatu hadal kauni ta dare Muhammadan, ce billahi lazi dis da abin da ka sani baya motsi ya san Annabi Muhammad, ya san shugaba. Jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan kazal ujumu wal a'jamu min ba'd qurbi.
حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التيمي، حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن المرابط، حدثنا المهلب، حدثنا أبو القاسم، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا المروزي، حدثنا الفربري، حدثنا البخاري، حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا أبو أحمد الزبيري، حدثنا إسرائيل عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن ابن مسعود.
Shine daga hadisin kaji tun daga Shehun Bukhari Alfirabri, shi kuma ya ce almajirin Bukhari kai, ya ce haddasan al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya zantar da mu, shi ma ya faɗi waɗanda ya karɓo a gurinsu har aka zo kan Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud.
قال.
Shugaba sallar nam yake cewa,
لقد كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يؤكل.
In ji Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ya ce mu mun saba idan muka zo gaban manzon Allah, idan aka kawo abinci a gabansa aka ajiye, ya ce sai mu ji kwanan abincin yana ta zikiri, abincin yana ta zikiri. Saboda menene wannan? Me dan adam zai fahimta a nan? Shi idan aka zo kusa da shi, to sirrin sanin Allah ne yake matsowa. Tsakaninka da duniyar gaibi kamar labule ne wanda ɗin nan ake yin sa shara-shara. Ba suna kusa da shi ne kawai sai ka ji suna cewa izdala alaina rajulun shadidu bayadu siyab, ya ce shadidu sawadi sha'ri, kuma sannan mutumin nan la yura alaihi asaru safar wala ya'rifuhu, shi ba matafi ba ne, alama dan gida ne, amma duk sahabin Annabi bai san shi ba. To ya aka yi dan gida kuma mu ba mu san shi ba? Ya zo i zauna gaban Annabi, suka dinga magana, suka dinga magana. In ya tambayi shugaba, shugaba ya ba shi ansa, ya ce ansa haka take. Bayan ya tafi ya ce a tadari mani sa'il, ka san mai tambayan nan kai Umaru?
Ya ce wallahi ban san shi ba ya Rasulallah. Sai ce fa innahu Jibril. A wannan mala'ika Jibrilu ne, mala'ika Jibrilu ne. Saboda me? Saboda suna kusa da jikin annabi. Shi wannan zatin kana kusantarsa, hijabi yana shafewa daga gurinka. To haka yake. To shi sa ya ce da an kawo kwanan abinci gurin manzan Allah an ajiye shi, sai mu ji abincin yana ta ambatan Allah, kuma sai ice ku ɗiba ku ci. Yana zikirin muna ɗiba muna ci. Kaji fa.
وفي غير هذه الرواية عن ابن مسعود.
A cikin wannan ba wannan ruwaya ba daga Abdullahi dan Mas'udin.
كنا نأكل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الطعام.
Mun kasance muna cin abinci tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ونحن نسمع تسبيحه.
Muna jin tasbihin abincin nasa.
وقال أنس.
Sayyidina Anas ya ce,
أخذ النبي صلى الله عليه وسلم كفا من حصى.
manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sai kurin ya ɗebi tafi ɗaya na tsakuwa a hannunsa.
فسبحن في يد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce kawai sai muka ji suna ta tasbihi a hannun manzan Allah, tsakuwar tana ta magana tana ambatan Allah.
حتى سمعنا التسبيح.
Har sai da muka ji tasbihin nan mu ma a kunnenmu.
ثم صبهن في يد أبي بكر رضي الله عنه.
Sannan sai ya ce da Sayyidina Abubakar, kawo hannunka. Sai ya zuba masa su, sai suka ci gaba da zikirin.
ثم أيدينا فما سبحنا.
Ya ce da aka zuba a hannun Sayyidina Abubakar suna ta tasbihi, Sayyidina Anas ya ce ni ma sai aka ce in kawo hannuna, amma ni da aka sa a hannun nawa ba su yi tasbihin ba. Su ta'adduba ma'a Rasulillahi. Kaji yadda yaran sahabbai yake. An zuba a shugaba ya ɗebe su suna tasbihi, sai aka zuba a hannun Sayyidina Abubakar suka dinga tasbihi. Sayyidina Anas ya ce da aka zuba a hannuna ni ba su yi tasbihin ba, saboda ladabi tare da annabi. Ladabi abinda waɗansu yau Allah ya rufe ƙofar wannan ƙofar a gurinsu gaba ɗaya. Ba su san lamarin shugaba ba, ba su san ina ma me ake nufi ma ba su sani ba. A martaba ilimin da'irar shugaba da izinin da Allah ya ce a yi masa ladabi, li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sai ka ga waɗansu ba su san wannan ba. Wani abu ya faru a cikin damuwa, a cikin ruɗani, da wani fajiri, wani maƙiyin Allah ina wasu maganganu waɗanda su waɗannan maganganun ma babu dalilin ma yinsu, babu hanyar yinsu, babu wani dalili da zai sa ɗan adam yi su. Amma wanda ike da'awar zai sa goshinsa a gabas wai isalla yanzu kishin tauhidi yake yi, yana faɗan waɗansu maganganu wanda mujarradin faɗarsu fita ne daga addinin Allah, wanda duk ik faɗi wannan har abada Allah ba zai yafe ba. Wanda duk ya fito ike so i bashi mafaka har abada Allah ba zai yafe ba. Jin wannan magana kuma danja ce mai tashin hankali a gurin bayi bayi. Kiyaye wannan abu. Harka ba wannan lamarin an fita daga lissafin da ake yi. Abin ya wuce lissafin ɗan adam sha'anin shugaban nan. Abin nan da aka yi da aka faɗa, duk wanda yake tsammanin zai gan shi a cikin wayarsa to kar ije layin da zai ga wannan abu. In kana tunanin za a same shi a can, to kan a buɗe ka goge gurin gaba ɗaya. Shine haƙƙin wannan, don kar wannan magana ta je ta zauna a zuciyarka. Allah ya ce kai ma muna ma ka shedi, ka kiyaye kanka.
To wannan kwayarin da za a baka ba ka da yadda za ka yi ka fita daga halara. Shi sa mutane ba su san manzan Allah ba. Kiyaye alfarmarsa ƙwarai. Wallahi tallahi akwai ƙalubale da yawa. Akwai ƙalubale da yawa. Halara ce take wani irin girgiza mala. Ana nufin wani abu. Shi sa in kaga irin wannan abin ya taho, to maza maza kai da ba kai kai ba, ba a nahiyar da kake aka yi abin ba, to ɗaucar bi kai ta istighfari, kai ta yi, kai ta neman tuba, ta neman afuwar Allah. Manzon Allah ba wasa ba ne. Manzon Allah ba wasa ba ne. Nan dai kuna kallon abin da mai ɗakinsa wacce aka tambaye ta, aka tambaye shi wa kake so, ya faɗi sunanta na Aisha. Amma da ta ji irin majajjawar da halara take yi akan kishin wannan annabin, ta ce to ni ba zan kuma ba, ni ba wata magana. Abin da ni nake yi shine kawai ina ganin ma a rabbaka illa huwa yusari'u fi hawaka. Ba a na fahimci ja da kai ba zai yiwu ba. A yi maka abu ko ɗan ƙanƙani ne ba zai yi samu ba a gurin bawa. Tsakaninsa da kai ya mutunta ka kurum. Iyakar abin da ake nufi da bayi kenan a kanka. Amma ɗan adam zai iya buɗe baki ya faɗi irin da abin da ransa yake so. Subhanallah. Allah mun tuba. Allah ka kiyaye mu. Muna neman taimakonka ya Rasulallah. Muna neman liɗufinka. Mun sani cewa ka faɗa mana cewa wa inna ma ana qasimun wallahu yu'di. Kai ne ka faɗa nassan da bakinka ya Rasulallah cewa da abin da Allah yake bayarwa a matsayinsa na Rabbu baya fita isauka a hannun kowa, ko ƙwayar zarra ce sai a hannuna. Ni nake bayarwa, ni nake hanawa. Diyarun liman fil khalqi yu'di wa yamna'u. Gidajen ka nan ne ake bayarwa, nan ake hanawa. Duk wanda ka ga dama ka bawa ya bayi, wanda baka bashi ba ya Allah ba zai bawa kowa komai ba. Suka zo suka ce muna son Ubangiji, nuhibbu rabbana, muna son Ubangijinmu. Allah ya ce gaya musu ya Rasulallah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce ba ruwansa da ku, bai san ku ba, bai san ko suwaye ku ba. Abinda za ku yi ni za ku bi kawai. Idan kuka bi ni sai Ubangiji ya so. An ba ku bi ni ba Allah ba zai so ku ba. Idan ba ku bi ni ba Allah ba zai ba ku komai ba. Eh, wannan abun haka yake. Saboda haka shi isa da su waɗanda aka rayu da su suka san haka, sai su dinga bin matakai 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 don neman yardarsa. A ranar kwanan ɗakin Sayyida Aisha, sai ko ba ka da kuɗi ka je kai dako, su je su haɗo dukiya ai ta kaiwa, wane ne ya kawo wannan, wane ne ya kawo wannan. Ya ce suna yin haka ya taharrauna bi zalika mardata rasulillahi, neman yardarsa suke yi don su samu taimako, ya taimake su ya ce ya yarda. Shine suke ta kaiwa, suke ta kaiwa, suke ta kaiwa. Abin inda dukkan lissafa shi abin ya wuce nan. Billahi lazi ko za ka yi halwa ta shekara 1000 ka fito zuciyarka tana karanta maka shugaba, abin duk da ka karanta ya wuce nan gurin. Saboda haka mai dan adam yake nema, mai dan adam yake so, wani abu kake hankoro a kansa. Saboda haka wannan wata jarrabawa ce kurun. Muna roƙon Ubangiji ya tseratar da mu, ya tseratar da imaninmu, ya mana gafara, ya mana luɗufi, ya mana luɗufi. Zuwa gurinsa suke suna cewa abu kaza fa akwai tashin hankali. Allah yana gaya musu, su sun karanta suna yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amma waɗanda aka saukar da wannan ayar a cikin ɗuminta da zafinta shine ita ho ina cewa Sayyidina Anas, bala'in kiyama ne fa ya girgiza ni, don haka yanzu ba abin da zuciyata ta bani fatawa sai in taho gurinka.
To ina ne kalbin salimi? To a nan ake samun ta. Me kake so? Yace ai taron kiyama ne firgita ni. Alƙur'ani yana cewa za a sha wuya a filin kiyama, za a sha kaza, za a sha kaza. To tun da na tuna ka sai na taho. Ni dai nan za ka taimaka mun, ka taimake ni ya Rasulallah, kar in gamu da wannan bala'i. Sai ya ce kad fa'altu, na yi ma. Da sai ya gaya masa ya ce ka san ni ai ban na taimako ko? Ya ce na yi. Sai ce to amma ranar taro ce fa, yau mai jima ukum liyawmul jam'i ce, sai ka gaya mun a inda za mu haɗu. A da gaske ni wannan abun gigita ne yake yi, a ina zan ganka don kai ne a ran nan ba a ganka ba rigima ba ta ƙare ba. Sai ce to a guri uku za ka samu, banda nan fa. Ya ce a ba za a wuce nan ba, zo gun ma'auni inda za a kafa ma'auni a auna mummuna da kyakkyawa, to zan zo gurin zan taimake ka. To banda nan fa, in za a hau siraɗi, idan an ce hau kan siraɗi, to dakata in zo tukunna, kaga za ka haye ko faɗawa za ka yi. To banda nan fa, ya ce ka jira na ƙofa aljanna. Ba mutanen wasa da suke ba kaɗan ba ne malam, amma kuma lokaci yana nan mai sauƙi ne abin, ba wai wata doguwar tafiya ba ce. Za a samu fasulu, za a gane komai, abin a fili yake wallahi. Wannan shugaba malam mutum yake yin wannan abin a tare da shi, ka faɗi wannan kalma kana jin sahabbai tsarkaka salihai managarta wanda su ne a sahun farko ar-ra'ilul awwal, sai da na Abubakar da sai na Umar. Zuwan wafar tamimin bai ba mu darasi ba. Sai da na Abubakar ice ba fa zaɓen siyasa ba ne ba fa zaɓen jam'iyyar siyasa ba ce, zaɓe ne na taimakon addinin Allah. Ya Rasulallahi, ɗora musu a ƙarau ɗan Habisu. Ɗaya ice a ƙaƙawu ɗan Amru za ka sa musu ya zama shugabansu. Sai ga halara ta sauka. Kai, ya na ji kuna magana haka? Yanzu dama a gabansa za ku iya yanke hukunci, kai ka faɗi naka, kai ka faɗi naka. To kar ku kuma daga yau abin da isa an ta haɓaɗa amalukum, zan rushe ku daga farkon ku zuwa ƙarshe. Wa antum la tash'urun, kuma ba za ku gane na rusa ku ba sai kun zo za ku tarar ba komai. Kowa ya shiga hankalinsa, balle mu a wannan lokacin, balle mu a wannan lokacin, lokaci da icika da hayaki, icika da rudani, icika da abubuwa iri-iri malam. To mai kishin annabi, Allah yana kallon kowa, ina kallon motsin da za ka yi, ina kallon kawaicinka, ya kake yi wannan motsin, ya yadda ko bai yadda ba. To mu kiyaye alfarma annabi, mai ladabi, mai ladabi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk abin da mutum yayi wa annabi ko shari'a ta yadda a ciki ba ladabi, Allah ba zai yadda ba, Allah ba zai yadda ba. Abin duk da idamu shugaba, duk abin da idame shi, ko da'a ce Allah baya so yanzu, ballantana kuma haka. Allah ka kiyaye mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka tabbatar da mu khadiman manzan Allah, Allah ka tabbatar da mu a ƙofar annabi, Allah ka tabbatar da mu masu kwaraka, masu kwaɗayi, masu shauƙi zuwa da'irar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗanda suka kama hannunmu suka ja mu zuwa gare shi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk waɗanda suke taya wa kansu wato rashin ladabi ga annabi, Allah ya nesanta mu da su, Allah ka nesanta mu da su, Allah ka nesanta mu da su, Allah kar ka jarrabe mu da ganin su, alfarma sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara tsira da aminci, ka ƙara salati da aminci ga wannan annabi maɗaukaki, ƙara salati.
Shehu yana cewa ka yi salati ga Annabi adida su ne adadin shekarun gaibarsa, Allah ka yi masa salati kamar haka. Saboda haka ma muna roƙon Allah ka ƙara ɗaukaka da tsira da aminci ga wannan shugaba maɗaukaki. Bukatun mu baki ɗaya na zahiri da na baɗini Allah ka biya mana, Allah ka taimake mu, Allah ka ƙara shauƙin mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, damuwar mu duka Allah ka tafiyar da ita, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya gare shi.